Ta buɗe musu inda suke samar da kwai miliyan 7,700 a duk mako. A duk wata ana kashe naira biliyan 15 ga ma'aikatan da ke ƙarƙashin N-Power, sai marasa galihu da ke samun naira 10,000 kowannensu duk wata. A iya cewa da girman shirin yake, haka ƙalubalensa yake da girma, kamar ƙauracewa wuraren aiki da ma'aikatan N-Power suke yi, sai ci gaban da biyan ma'aikatan shekara 2 wanda hakan ya wuce ƙayyadin lokacin da aka tanadar. Insert. Haka kuma waɗanda suke amfana da shirin ciyarwar sun koka kan wasu matsaloli da shirin yake fuskanta. Insert. Shi ma shirin tallafin naira 10,000 da ake baiwa ƙananan 'yan kasuwa ba tare da jingina da aka fi sani da Trader Money, na ganin suna da wata dama na yagar wani abu daga baitulmalin ƙasa. Insert. Ga kuma cin hanci da rashawa da karɓar kuɗaɗe da sauran kurakurai kan tallafin da ake baiwa marasa galihu duk wata. Waɗannan ƙalubale ba sabon abu ba ne ga gwamnatin tarayya, kasancewar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan shirin tallafa al'umma NSIP, Maryam Uwais, da bakinta ta bara. Insert. Kudaden da aka karɓo daga asusun ajiyar marigayi Abacha su ne ake amfani da su wajen baiwa marasa galihu tallafi. Babban daraktan ƙungiyar farar hula ta cibiyar nazari kan ilimantar da al'umma da kuma kare haƙƙin bil'adama CRISID, Kwamar Zikirullah Ibrahim, wanda yake sa ido kan rarraba kuɗaɗen a yankin arewa maso yamma, ya ba dangane da tsarin yin adalci da aka bi wajen aiwatar da shirin. Insert. Sai dai ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta rinka sanya ƙungiyoyin fararen hula domin sa ido da bibiyar ire-iren waɗannan shirye-shirye domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A hannu guda kuwa, mai ɗakin shugaban ƙasa, Uwar gida Aisha Buhari, ta cicciki shirye-shiryen sakamakon gazawa da ƙalubale da shirye-shiryen suka ci karo da su. Da take tsokaci, Maryam Uwais ta yi iƙirarin cewar duk da kurakuran akwai buƙatar a yaba wa shirin saboda nasarori da aka cimma. Inda ta yi alƙawarin cewa nan ba da jimawa ba gwamnati za ta ƙaddamar da shirin kwarmata bayanai, inda za a samar da lambobin waya domin jama'a su kira su sanar da duk wata matsala da nufin magance rashawa a shirye-shiryen na NSIP. Insert. A yayin da gwamnatin tarayya ta raja akan shirin tallafawa al'umma wajen cika alkawuran da ta ɗauka na fitar da mutane miliyan 100 daga ƙangin talauci nan da shekara 10, akwai buƙatar samar da nagartattun tsare-tsare. Akwai buƙatar samar da nagartattun tsare-tsare wajen tabbatar da adalci da daidaito yayin aiwatar da shirye-shiryen.
Jamila Siyoji Adam, kai, la ilaha illallah. Mutum ne wannan fa ta kware fa, ina gaya maka.
Wallahi ta
Wallahi tallahi, daga ina gaya ma sai Jamus sai BBC.
Ya kake?